Kashe musulmi a cikin Makka. Daga Iran aka ɗibo su, sai da aka wuni ana ɗauki ba daɗi da su suna kashe musulmi a Makka a lokacin aikin hajji. Jama'a, 'yan Shi'a wajibi ne a tashi a tsaida jihadi a kansu kamar yadda ake tsaida jihadi a kan sauran arna. Ba su da bambanci. Domin irhabinsu, ta'addancinsu na daga ciki shine su firgita bayan Allah a ƙasar Makka don mutane su ji tsoron zuwa hajji. An zo a ce to ai hajjin ba zaman lafiya, an je 'yan Shi'a za su kashe mutane. Yanzu mutane nawa ne suka daina zuwa sallah asuba? Da yawa yanzu wasu limamai wasu daina zuwa sallah asuba kada 'yan Shi'a su kashe su. Eh, da yawa. Mutum nawa ne yanzu sun ji tsoron su? To dama haka suke so. In suka kashe ɗaya biyu sauran sai su daina, su kuma su ta yaɗa barna. A to lokacin jihadi yayi. 1804 ɗin ɗan Fodiyo ta dawo. Ɗan Fodiyo jama'a bai yaƙi kowa ba. Musulunci ya ta yaɗa fiye da shekara 40, sai aka ce jinin shi ya halatta a kashe shi, duk inda aka same shi a buge, a kwashe dukiyar, duk inda aka samu almajiran shi haka. Sai ɗan Fodiyo ya ce to ku tashi mu kare kanmu. Shine 1804 da 'yan boko suka yi ƙarya suka ce wai rana tsaka ɗan Fodiyo ya tashi ya yaƙi mutane, ya ƙwace mulki, ya naɗa dangin shi. Ƙarya ne. Musulunci yake ta karantarwa har shekara 40 wannan lokacin. Sannan aka zo aka yi wannan fatawa akan cewa jinin shi ya halatta. To yanzu an ce jinin malaman sunna ya halatta, sai a zauna? Ba za a zauna ba. Yanzu ba za ku yi mamaki ba ya ku musulmin Najeriya, a kashe bijimin malami a tsakiyar birnin Kano irin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, amma a ce ko jangwalagwada ba a kashe ba. Allah wadaran wannan hali. A ce sarkin Kano saboda wulakanci da ya mana, ko ta'aziyya bai mana ba har yau, ko jaje bai mana ba sarkin Kano. A tsakiyar Kano a kashe malami. Kuma menene ya ji aka kashe shi? Takara ya ce zai tsaya? Shago ya je kama a kasuwa a daidai idon jama'a inda kowa ba zai samu ciniki ba sai shi? Me ya yi? Ya yada addinin Allah. To in sarkin nan sarkin musulunci ne ya kamata ya fi kowa bakin ciki. Amma ko siyasar yaudara ta zamani ya mana bai mana ba, ya fito gidan rediyo ya ce Allah wadaran waɗanda suka yi wannan abun, sai ja bakin shi ya shiru. Sannan ya kamata duk ɗan Najeriya ya sani muna jan hankalin shi ya je masallacin kusa da gidan Malam Ja'afar ya ga fitinar da sarkin Kano da gwamnan Kano yanzu suka hada, wadda ta fi wadda ta faru, kuma a jira me za ta biyo baya. Shine yaushe za a ce ga masallacin Juma'a na Malam Ja'afar tsallaken titi kuma gwamna da sarki sun ba da izini 'yan ɗariƙar Tijjaniya su sake gina masallaci. An gina masallaci cikin wata 6 zuwa wata 8 da kashe Malam Ja'afar. Ana nan kuma za a buɗe masallacin, wanda masallacin Malam Ja'afar in ya cika da sallar Juma'a, hatta farfajiya da filin wancan masallacin tun kafin a yi shi cika take yi. To kuma an ce yanzu an bari su ma su zo su kafa masallaci a nan. Wannan fitina ce sarkin Kano yake haɗa, kuma fitina ce gwamnan Kano yake haɗa. Don haka shawarar mu SSS ɗauki wannan rahoton ita ce shawarar mu ita ce. Babu shakka akwai buƙata a declaring state of emergency a Kano with immediate effect. Cikin gaggawa akwai buƙatar a ainihin kafa dokar ta ɓaci a Kano don abin da zai biyo baya wallahi ya munana. A ce ga masallaci wajen mutum 10,000 suna sallah, sannan kuma a sake cewa an buɗe masallaci ta biyu zuwa uku, kuma waɗannan mutanen ba sa shiri da juna. Wannan akwai buƙatar a declaring state of emergency a Kano, a kafa dokar ta ɓaci. Babu shakka wannan ita ce shawarar in dai zaman lafiya ake buƙata. Ilhadi jama'a, ilhadi a cikin harami. A cikin littafin Al'adabul Mufrad da isnadi ingantacce daga Abdullahi dan Umar ya ce yana daga cikin ilhadi shine kai kisan kai cikin masallaci. So da haka jama'a, yanzu halin da muke ciki bai gaza daga halin da ɗan Fodiyo da almajirai suka samu kansu a ciki ba. Ɗan Fodiyo bai zo ya yaƙi kowa ba, mu ma ba mu zo mu yaƙi kowa ba.
Yawon karantarwa muke yi, mu yi wa'azi. To tunda an ce jininmu ya halatta, zama za mu yi kawai arna su kashe mu? A'a, dole ne mu ma mu tashi a ce hayya alal jihad. Wajibi ne. Waɗannan da ɗan Fodiyo ya yaƙe su jama'a, suna sallah, suna azumi, da yawancinsu sun yi aikin hajji. Amma saboda sun halatta jinin shi, sun ce ba zai wa'azi ba, ba zai karantar da Alkur'ani ba, ba zai karantar da sunna ba. Ya haɗa su ya yaƙe su, sarakuna ne da malamai, suna karanta risala da ƙawa'idi da ƙur'ani. Ya yaƙe su, shi da kanshi ya faɗi, ku karanta littafin shi, Bayanu Wujubil Hijra alal Ibad wa Wujubi Nasbil Imami wa Iqamatul Jihadi. Da kanshi ya faɗa, ya rinka lissafa sunansu da matsayinsu da ƙasashensu, kuma ya ce duk waɗannan sun zama kafirai tare da cewa suna azumi, suna sallah, suna komai. Ya ce ba don komai ba, don sun koma suna yaƙar musulmi da ke yada addinin Allah. Menene Malam Ja'far Mahamudu Adam ya yi? Menene Malam Umaru Dan Meshi ya suka yi? Suna karantar da Alkur'ani da hadisi. To wai dan me su kuma 'yan Shi'a sun kawo ƙarya? Zakzaky ya zo ya kasa karanta karatu ba wasali. To ga wasu suna karantawa da wasali har suna li'irabi. To dan me sai turo ya ce aje a kashe, aje a kashe? Da haka Sakkwatawa, alherin Allah ya kai muku. Laccanmu da muka yi yau kwana 4 a Zariya, muka ce to fatawa ta zo daga Sokoto. Fatawar ku ita ce duk inda aka taɓa malamin sunna, to aje a kashe waɗannan mutane, a rusa gidansu, a ƙona su, a ƙona gawarsu. Iyakacinta kenan. Babu sauran a sake cewa wai ana jiran gwamnati ta yi. Me za ta yi? Me suka yi a Kano? Ba abin da suka yi. Ba ku da security tare da gwamnatin ku, tunda ba abin da ta shafe ku ya shafe ta game da ranku da rayuwarku da lafiyarku da lafiyar malamanku. Dole ne ku tashi ku tsare malamanku, kuma duk inda aka taɓa malamin sunna, kafin labari ya zo to mu ji labarai biyu sun taho, ana jana'izar shi kuma ana jana'izar sauran. To abu yayi kyau. Da haka wallahi Sakkwatawa, duk duniya mun jinjina muku, kuma duk duniya an jinjina muku. Abinda kuka yayi daidai. Kuma wallahi a sani da cewa babu ƙasar da Shi'a za ta shiga sai fitina da bala'i ta ɓarke. Don bai yiwuwa ka zo da aƙidar da mutane ba sa so, kuma ka ce wai ba da lallaɓi ba da hikimomi za ka yaɗa ta ba, wai da ƙarfin tsiya za a ƙaƙaba. Abin da ya faru a Iran kenan jama'a. Iran ba ƙasar 'yan Shi'a ba ce, Iran ƙasar Ahlus Sunna ce, fiƙihun Shafi'iyya suke bi. Amma aka je rana tsaka lokacin daular Safawiyya, aka je aka bi rana tsaka aka kashe Ahlus Sunna kakaf, sai wanda ya samu ya gudu da matansu da 'ya'yansu don a ƙaƙaba wannan aƙidar. Shine fa nan suka yi wannan aƙidar, ita suke kira aƙidar lankwame. Me yake nufi da aƙidar lankwame? Wa ma adraka ma aqidatul lankwamiyya. Ita ce 'yan Shi'a in suka zo gari ba sa zuwa masallatan Ahlus Sunna. In aka ce Ahlus Sunna anan ana nufin 'yan Izalu da 'yan Salafiyu waɗanda sun san cewa karan bana maganin zoman bana ne. Sai su tafi masallatan 'yan ɗariƙa ko masallatan 'yan al'ada, su ne za su ɗaga musu ƙafa. To amma abin da muke cewa, abin da ya faru a Sakkwata ya isa kowa ya gane cewa babu shakka ɗan Shi'a zai iya kashe kowa. In dai har za su je masallacin Shehu ko Bello su kashe malami, to ba za ku su je masallacin Ka'aba su kashe. To ashe wanda duk ke ganin wannan matsalar ta 'yan Shi'an Najeriya matsalar mu ce mu Ahlus Sunna ko mu masu kira zuwa ga manhajin salaf, to wallahi ya kwana cikin kuskure. 'Yan Shi'a cikin plan ɗinsu malamin da ke karantar da allo ma za su kashe shi. Kun ga ko baya fassara, allon yake karantarwa a wanke, ba a san me aka ce ba. Don me su sun ce matuƙar ana yada ilimi to aƙidarsu ba za ta karɓu ba. Don haka duk mai karantar da ilimi to a share shi a bayan ƙasa, don a waye gari jahilai ne zunzurutu. To shikenan sai a zo a yi musu tatsuniyar Gadir Kum sai su ɗauka. Amma ana karantar da mutane na hau da sarfu da tafsiri da li'irabi da fiqh da hadisi, mutane ba za su taɓa karɓan aƙidar Shi'a ba. To ashe kuwa in kun gane haka, Ita kuma gwamnati kullum za ta ce zaman lafiya take so, kuma bata san hanyar neman zaman lafiya ba. Shine hanyar neman zaman lafiya, duk fitinan ne gwamnati ta maganin shi. Allah ya ji kan Abacha. Lokacin Abacha kana jin wani gari Niger Delta ne? Lokacin Abacha akwai Niger Delta? Dare ɗaya sa aka je aka yi maganin su, shikenan aka zauna lafiya. Amma yanzu an zo ana neman sulhu da ɗan Niger Delta. Don haka an nemi sulhu da waɗannan, sai wasu sababbi su taso. Amma Abacha da eh? Aha. Amma Abacha da ya zo fa, kada kai kawai. Almustafa ya san fassarar bakin na kada kai kawai shikenan, ce slash them all kawai shikenan, shine ma'ana kada kan. Shi kuma Almustafa ya san me ake nufi. Kawai aka je aka ritsa garin, aka ce duk abin da yake tsaye to a kwantar da shi kafin gari ya waye, ko gida ko mutum ko bishiya ko kare, har kaza in suka ji ta yi tsalle sai sun harbe ta. Duk wanda ya rayu a Ogoniland lokacin to lambo ya bi ƙasa, amma inda ya miƙe to sun kau da shi kafin gari ya waye. Duk abin da ke tsaye a garin sun kawar da shi. Shikenan sai ƙasa ta zauna lafiya. Sai aka zo yanzu aka ce ana neman sulhu da su. Dan tawaye. To gwamnatin Najeriya wai tana ganin cewa waɗannan mutane wai su ma musulmi ne. Waɗannan mutane wai yaya za a wai na taɓa ji wai a nan Sokoto ana cewa wai a raba masallaci, ɗaya a ba su na Shehu, ɗaya a ba su na Bello, ko a ba su na wannan zindiƙanci ne, wannan jahiliya ce, ba za ta yiwu ba. Muna da ran a ɗauki masallacin Bello a ba arna, wallahi za mu ɗauro jihadi tun daga Zazzau mu zo mu taya ku. Wallahi ba ta yiwuwa. Saboda haka jama'ar musulmi, ilhadi a haramin Allah yana ɗaya daga cikin ayyuka munana da Allah yake fushi da su.
Maka tukwicin minti 2.
Sannan wa mutbi'un ko wa mubtaghin fil islam sunnatan jahiliya, da kuma duk wanda ya kama wata hanya ta jahiliya ya kawo musulunci, Allah yana fushi da shi. Don haka a aure, a aƙida, a jana'iza, a komai, ku bar gargajiya, ku bar al'ada. Wa muttalibun dama mri'in muslimin bi ghairi haqqin li yuhriqahu. Kama ji karar annabi ya faɗi, ya ce haka duk wani mai neman jinin mutum musulmi ba tare da gaira ba, ba gaira ba sabab, yana neman ya zai zubar da jinin musulmi. Yanzu Zakzaky tura su yake gari gari su je su ta monitoring movement din wane, ina yake shiga, ina yake kaza, kwana kaza, sai ya aika. Saboda ya ga in ba da haka ba, yanzu fa ta gama kwalewa Zakzaky ne, ta gama kwalewa, ta rikice, saboda matsala ce ta faru. Wannan sai mu za mu iya baku labari, kusan me ake ciki ba. Ɗaya cikin mabiyan Zakzaky ne ya tafi Iran ya je yo karatu, mai suna Hamza Lawal. Da ya je yo karatu, da ya dawo sai ya ce to Zakzaky jahili ne, ɗan daba ne. Ya ce in ba ɗan daba ba, wake dukan jama'a, wake kashe jama'a? Ka karantar da jama'a mana. To sai fara kwashe wa Zakzaky yara. Yana na ya kafa dabar shi a Kaduna shi. To da ya fara kwashe wa Zakzaky yara, to fa Zakzaky shine ya ga abun fa in fa bai hada da kisan malaman sunna ba, to abun zai mai yawa, don gaba kura baya siyaki, ciki ya kama da wuta, waje ma ta kama da wuta. To wannan shine fa. To waɗannan arna, wallahi tallahi ina tabbatar muku da cewa wallahi tallahi sai an tashi an ɗaura jihadi a kansu a Najeriya. Ba ka ba, wallahi fitinarsu ba ta gaza daga fitinar waɗannan da Shehu ya yaƙe su a 1804 ba, yau shekara 204. Allah ya taimaka. Jama'ar musulmi, wannan hadisi da shi ne zan cike mana wannan majalisi a yau, insha Allahu ta'ala. Idan mun samu sarari a gobe za mu ci gaba da ainihin wannan wa'azi. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah game da addinin musulunci, mu ji tsoron Allah game da Alkur'ani, mu ji tsoron Allah game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnonin shi. Jama'a, a cikin hadisin Abu Dauda, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce yushiku an tada'a alaikumul umam, an kusa al'umma su yi cincirundo, su yi taron dangi a kanku, kama tada'al akalatu ila qas'atiha, kamar yadda maciya tuwo a gidan biki suke taruwa a kwanan cin tuwo. Ka je gidan suna, Ko gidan biki, musamman a ƙauye, a fito da ƙartin ƙauye tuwo, mutum 30 su tare akan kwano guda, kaga yadda suke cafar tuwo ko ta wace kwana. Annabi ya ce an kusa a yi muku haka. Lokacin ya zo an yi. Kiristoci sun taso kanmu, Yahudawa sun taso, mushrikai sun taso, sannan ga 'yan Shi'a sun taso. Musulmi kawai ake faɗa da su yau a duniya jama'a. Kowa ya san abin da ya faru ga ƙasar Denmark. Suka fitar da wasu cartoons, suka fitar da wasu hotuna jama'a. Waɗannan hotuna da suka fitar da su, sun fitar da su ne don cin mutuncin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin yanzu jama'a, yaƙi ya kasu kashi biyu. Allah ai mun haƙuri minti 2 in faɗi waɗannan saƙonnin, don saƙonni ne na duniya da muke raba su kowa ya ci. Yaƙin yanzu akwai physical, akwai electronical. Yaƙin gaba da gaba, akwai kuma yaƙi ta hanyar na'urorin zamani, kamar yadda da ake da alghazul fikri, a yaƙi tunaninka, a canza tunaninka. Akwai website wanda muka yi hosting ga waɗanda suka saba hawa intanet sakamakon raddi ga Denmark. Muna fatar kuma su hau wannan website don Allah su je su bincika. Wannan website an buɗe shi ne domin a yada sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a kuma haɓaka al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a kuma kambama shi, ba don komai ba jama'a, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da yin waɗannan abubuwa. A takaicen takaitawa, jama'ar musulmi, wannan website shine www.rasulallah.net. In ka tashi Rasulallah ɗin, ga spelling: rasulallah.net, rasulallah.net. Wannan website an buɗe shi ne don a bayyana irin munanan abubuwan da ƙasar Denmark da wasu makamantansu ainihin suka yi. Sannan makon da ya wuce, ƙasar Saudi Arabia, manyan malamai sun yi taro a ƙarƙashin kwamiti, babban kwamiti na fatawa da matsaloli na ilimi, sun fitar da ainihin fatawa akan cewa haramun ne a yi mu'amala da 'yan ƙasar Denmark ta hanyar zuwa ƙasar ko kuma tarban 'yan ƙasar ta zuwa ƙasar musulmi. Haramun ne a saya ko a sayarwa ƙasar Denmark. Haka duk wata alaƙa to haramun ne a yi ta da ƙasar Denmark. Jama'ar musulmi, wannan ɗabi'a ta kafirai ta cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da muke fama da ita a yau tana daga cikin matsalolin jahiliya waɗanda suka saka mu a cikin matsalolinmu na yau. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafirai suna buɗe baki suna zagin Annabi, amma fa in suka zage shi ba sa sha. Ka'ab ibn Malikin ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya fatawa aje a ciro kanshi. Muhammad ibn Maslama bai zauna lafiya ba sai da ya kawo kanshi gaban manzon Allah, manzon Allah ya sa mishi albarka. Yaushe aka ce ga musulmi jama'a a duniyan nan yanzu Salman Rushd yana shan ruwa? Yau shekara nawa Salman Rushdie ya zagi manzon Allah? Babu wanda zai kundun bale je gutsuro kanshi in ya so ai mutuwar kasko, amma dai buƙata ta biya. Kowa yana son duniya, yana kin mutuwa. Wannan shi ya saka mu a kaskanci da wulakanci. Muna roƙon Allah ya cire mu, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Wannan aure aka yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya albarkaci ango da amaryar baki ɗaya. Mu ma Allah ya albarkace mu. Wanda ya samu haka, Allah ya sa mishi albarka. Wanda bai samu dama ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ma dai abin da za mu ce, ango da amarya, kun yi rawar gani, Allah ya saka muku da alheri. Kun zamo dalili na alheri, kun haskaka mana zukata, kun jawo mana alheri da albarka a wannan dare. Yau dai mun ji menene ma'anar jahiliya, Wadda ita ce kishiyar musulunci. Kuma mun ji wasu abubuwa da muke yi a rayuwarmu waɗanda gwaggwaɓi ne na jahiliya wanda aka baro ya kasance muna cikin musulunci kuma suna tare da mu, kuma wajibinmu ne mu yi wanka mu tsarkake kawunanmu da gare su. Ya Allah ka taimake mu. Game da bayani na ƙarshe da Malam Muhammad Awal Adam Albani ya yi dangane da mutanen Sokoto, abin da zan so in ƙara masa shine cewa mu yadda muka fuskanci sha'anin sabuwar bid'a ta zamani, ita ce Shi'a, a nan Sokoto, ba shine yanda ake gani daga wajen Sokoton ba. Mun fuskanci matsalar Shi'a ne ta hanyoyi guda uku, wanda yake zan faɗe su jere da juna, kowannensu ya fi wani ƙarfi kuma ya fi muhimmanci. Hanya ta farko ita ce assasa aƙidar musulunci, kafa ta tun daga turakunta, yadda Mujaddadi Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahama da yarda, ya kafa ta a wancan lokaci da ka faɗa. Haka wancan aikin da ya so mai na shekaru 40 kafin ya kare kansa, muna akan wannan aikin, shine karantar da tauhidi, sanar da mutane darajar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da irin haɗin kan da ke tsakaninsu da iyalan gidansa, da cewa babu takin saƙa a tsakaninsu, ‘yan uwan juna ne, ‘yan uwan juna ne masoya, masu ƙaunar juna, masu auratayya a tsakaninsu, masu gudanar da ayyuka a lokaci ɗaya kuma iri ɗaya, tare da nuna cikakkiyar ƙauna da so a tsakaninsu. Wanda rashin samun wannan ya kafu a inda aka fito, duk lokacin da ana da'awar sunna, zaman ba a yi wannan gini ba, shi ya ba addinin Shi'a damar shigowa a cikin wannan ƙasar tamu. Don haka abu na farko da muka fuskanci wannan sabon bid'a da shi shine karantar da aƙida ta ƙwarai, yadda wannan muguyar aƙida ba za ta samu yaɗuwa a wannan ƙasar ba. Na biyu shine mai da martani akan rikice-rikice da shubuhohi da ruɓaɓɓun hujjoji waɗanda 'yan Shi'a suke kafawa, waɗanda a sakamakonsu ne suke so su karantar da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai tara komai gefen sababan da 'yan iska can ga bakinsu. Saboda haka da surukansa da abokansa da almajiransa da iyalansa da kowa ma ba na kirki ba ne in banda mutum huɗu ko biyar ko shida, ƙurewa da suka ce kila zuwa 12 ko 13, sauran duk ba mutanen kirki ba ne a cewar su. To sai muka rinka ƙoƙarin bayar da martani akan hujjojin da suke kawo kan wannan daga Alkur'ani da hadisi. Akan haka, alhamdulillah, an wallafa littattafai da dama, kuma malamai sun yi wa'azoji iri-iri, sannan an yi kwasa-kwasai da daurori akan wannan. Wannan haske, alhamdulillah, ya yaɗu sosai, ta yadda ina baka bisharar cewa da dama daga cikin 'yan Shi'a waɗanda hasken wannan bayanin ya yi tasiri a cikinsu, alhamdulillah. To hanya ta uku ita ce ta kariyar kai. Wannan kuma ita ce kuke ji a Zaria, ita ce ta kai Kano, ita ce aka ji ta a Maradi, aka ji ta a Saudi Arabia. Sati 2 ma da suka wuce ina ƙasar Qatar da Dubai, ba abin da ake tambaya ta sai wai wace irin arangama ce ta faru tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a. Wannan shine ake ji, amma mu abin da muka ɗauka wannan lalura ce kawai ta kariyar kai idan ta kama. Amma asali shine mu karantar da mutane addini, mu karantar da su aƙida, mu gaya musu gaskiya, kuma mu fallasa ƙarya ɗin. Hatta wato kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ce, wa an fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard, kamar yadda ma Allah ta'ala ya ce ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Alhamdulillah, yan uwa sun nuna tasirin wannan karatu ta hanyar aiko tambayoyi masu ɗimbin yawa. Sai dai ba zai yiwu, malam da kanshi alhamdulillah ya shiga cikin wasu tambayoyi a ƙarshen karatun shi, kuma ba zai yiwu mu saki jiki a irin wannan lokaci mu ba da dama a yi tambayoyi duka ba. Daga cikin tambayoyin da aka kawo kuɗin da ina ganin za su dace da karatun rana na gobe, kamar tambayoyin da suke da alaƙa da zinari, zakkar zinari, tambayoyin mata da sauransu. Akwai karatu na mata ƙarfe 12 a Darud Dawa, ina kyauta zaton za su dace da wannan wurin. Akwai kuma tambayoyin da za su iya dacewa da ci gaba wannan karatu da zai zo gobe, daɗa ko da wannan maudu'i ko da sabon maudu'i za su dace da karatun da za a yi kuma a Darar Da'awa gobe, ko kuma haɗuwar da za a yi a Jami'ar Usman Dan Fodiyo da ƙarfe 4:30 na maraice in Allah ya so. To amma akwai wasu kaɗan da zan ga ya dace in ba wa malam dama ya ce wani abu a kansu. Kafin tambayoyin, yan uwa da dama suna son Malam Albani ya ba su lambar waya. Ina jin wannan kila ba za mu bar shi a buɗe ba, kar mu wahal da malam, sai dai ban san police station ko kana da wata waya ta daban wacce ta amsa fatawa ce da sauraron yan uwa ɗalibai daga ko ina, ko kuwa dai wayar ka ce ta sauran communication wadda ba a abin nan. Idan akwai wannan, za mu so ka sanar da jama'a. Na biyu, tambayoyi da dama sai magana game da CD wanda Malam Albani ya tallata ko ya shelanta cewa yana wallafawa dangane da ayyukan Alufodi, ayyukan da suka danganci rubuce-rubucen mujaddadi da 'ya'yansa da ƙanninsa da mataimakansa. Wai a ina aka kwana dangane da wannan CD? Sannan na uku, wasu da dama sun aiko tambaya, wai da Allah, kasancewar ka mutumin Zaria, wai me zaka ce mana, wane ne El-Zakzaky? Wannan kashi na farko na tambayoyin kenan. Kashi na biyu kuma idan malam ya gama ba da ansa zan tambaye shi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, a taƙaice in na iya riƙe tambayoyin don sun zo da yawa haka. Tambayar farko da aka yi ita ce lambar waya, domin sauran an jinkirtar da su zuwa ga wuraren da suka dace. Kuma akwai isharori da malam yi akan cewa gobe akwai haɗuwa da za a yi da mata, za a yi wa'azi a can Daru Da'awa ƙarfe 12. To dai wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, ka a caɓo jambaki da gazal da sauransu, a yi shiga irin ta musulunci. Dangane da lambar waya, mu gaskiya ba ma personalizing ɗin harkokin da'awa, wato ba ma mai da da'awa cewa abu ne na mutum guda. Don haka ba ni da wata lambar waya wadda za a ce ita ce ta da'awa, sai dai a gabatarwa mala ya gabatar da ni cewa shugaban cibiyar yada ilimi ta Darul Hadisi Salafiya. To ita Darul Hadisi Salafiya tana da lambobin waya waɗanda in ka bugo to shikenan, ko ka same ni ko ba ka same ni ba, amma dai za ka ainihin samu fatuwa insha Allah. Wannan lambobin waya kuwa, ta farko ita ce 069 069 3 sai 7 so 5, 069 377 777, 069 377 777. Ta ɗaya kenan, wannan lambar waya ce. Akwai kuma 069 33 02 40, 069 330 240. Wannan lambar waya ce kuma fax ce. Waɗannan su ne lambobin wayarmu insha Allah. CD na Dan Fodiyo, mun kira shi Fodiyo Project. Yadda muka tsara wannan aiki shine tattarawa da kuma juye littattafan Shehu Usmanu da shi da Malam Abdullahi Gwandu da Muhammad Bello Sarkin Musulmi da kuma Nana Asma'u. Wannan aiki matakin shi na farko kenan. Da na biyu, tattarawa da juye su a cikin kwamfuta, sai kuma tabbatar da nassoshin a yadda suke, tahqiqi kenan, sai kuma ta'aliki, yin sharhohi a idda ake buƙata, sai kuma takhrijin ayoyi da hadisai, a bayyana aya kaza da suka kawo a wuri kaza take a Qur'ani, hadisi kaza a wuri kaza yake, ya inganta ko bai inganta ba. Bayan wannan sai fuska ta biyu ta aikin, ita ce ɗora wannan aiki akan CD na kwamfuta. Fuska ta biyu na wannan aiki shine ɗora shi akan intanet, Na uku kuma shine buga shi a bisa tsarin buga littattafai da aka saba, wanda mun sa wannan aiki Majmu'atu Rasa'ila wa Masaila Ali Fodi. Zuwa makon da ya wuce ɗin nan mun kammala guda 111, 111 yanzu muka kammala. Waɗannan 111 da muka kammala, mun kammala su a halin farko ne, wato na tattarawa da juye su a cikin kwamfuta, kuma muna ƙoƙarin barin su a yadda su Shehu suka basu, shine muna bi mu wasalce su tsaf. To sannan fuskokin ayyukan na gaba za su biyo baya. Wannan aiki ne kasantuwar ni da abokan aiki na ne muke yi. To aikin baya gudana cikin gaggawa, amma dai ana nan ana yi, lallai ana nan ana yi. Kuma insha Allahu ta'ala gobe ta ƙi wasa, kamar yadda Bahaushe ke cewa, mu ko sai mu ce insha Allah. Ana nan wata ran za a ji an yi shelar cewa wannan al'amari ya bayyana. Cewar kuma matsayina na mazaunin Zaria ko? To sai dai ni ba mazaunin Zaria ba ne jama'a, ni ɗan Zaria ne gaba da baya, wa walidin wa ma walada. An haife ni, ni ma na haifa. Da haka ni ba mazaunin Zaria ba ne, ni ɗan Zaria ne. Yawwa, to in ko haka ne, to kar ta san kar. Zakzaky ba wani ba ne Zakzaky sai ɗaya daga cikin 'ya'yan da Malam Yakubu ya haifa, wanda malami ne na fiƙihu da ke ainihin karantar da karatun fiƙihun zaure, kuma yana daga cikin Mallawa, kuma gidansu na asali na gado yana nan bayan sarkin gidan, bayan Sarkin Zazzau, bayan gidan Sarkin Zazzau, anguwar da aka fi sani da anguwar Kwarbai. Kuma wani abin mamaki shine a gidan shi kaɗai ne ya fi tsare ya zama ɗan Shi'a. In ba haka ba, yayyen shi dukkansu to 'yan ahalus sunna ne. Hasali ma dai ɗaya daga cikin wanshi wanda suke uba ɗaya a yau shine shugaban ƙungiyar Izala na Zaria. To abin mamaki, Zakzaky bai tsaya ya yi karatu na musulunci tun yana ƙarami ba. Don haka tafiyar shi karatu a inda ya je ya samu kanshi a tsangayar karatu ta Jami'ar Ahmadu Bello, a cibiyar karantar da tattali, wato economics. To a nan ne kishin addini ya taso mishi a ƙarƙashin MSS. Ita ko ƙungiyar MSS kowa ya santa, wata ƙungiya ce da aka kafa ta a 1954, ba don komai ba don te ƙoƙarin tabbatar da yaɗa jimillar musulunci a cikin makarantun sakandare da jami'o'i da makamantansu. To amma galibin abin da yake faruwa tun a da a MSS, wanda shi ya haifar da taimakawar irin wannan matsala, ita ce MSS tun a wancan lokaci sai yanzu abin da ba a rasawa bata ba da muhimmanci game da karantar da aƙida ba. Ita ce magana da kuka ji malam ya ne. Duk inda ba a ba da muhimmancin karantar da aƙida da nufin cewa karantar da aƙida yana raba kai, to za a iya samun bala'i zai iya ɓarkowa irin na Zakzaky ko fiye da na Zakzaky. Saboda haka duk inda kuka zauna, aƙida ta zama ita ce abu na farko, tauhidi. Sakamakon wannan suka taso ga su matasa suna son addinin amma ba su san shi ba. To don haka fagamniya ta yi ta ɗiba, fagamniyar Ikhwanul Muslimuna ta su Hassanul Banna ta ɗibe su. Ana nan ana fagamniyar su Hassanul Banna, sai aka zo 78-79 kuma sai aka samu gwamnatin Shi'a ta Iran. Kafuwar wannan gwamnatin Shi'a ita ta ja MSS ta aika da wakilai su taya murna ga gwamnatin Iran cewa an kafa gwamnatin musulunci. Zakzaky yana daga cikin wakilan MSS da suka je a wannan lokaci. Iran ta yi farin ciki, kuma bayan waɗannan shugabanni ko wakilan MSS sun dawo Najeriya, Iran ta aiko da ainihin nata wakilan su zo su yi bangajiya da kuma neman haɗa gwiwa don a yi aiki tare.
A wannan zaman da aka yi, an yi shi a cikin masallacin ABU ne, kuma a 1979 aka yi wannan zaman. Daga cikin wakilan zaman har akwai shi Zakzaky, shugaban MSS kuma a wannan lokacin, yanzu profesa ne na Sharia and Civil Law, shine profesa na iya sada, shine shugaban MSS a lokacin aka yi wannan zaman. Da aka yi wannan zaman, sai matsala ta faru, domin Iraniyawa sun ce MSS ta faɗi irin gudunmawar da take so a yi mata. MSS suka ce to su sai Allah ya ɗora gaskiya a bakinsu, duk da ba wasu malamai ba ne masu ilimi, amma suna da son gaskiya kuma suna da ƙoƙarin aiki da ɗan abin da suka samu. Sai Allah ya daidaitar da bakin, sai suka ce to mu a nan ƙasar muna da wani bijimin malami kuma gwarzo wanda ya kafa da'awa ta musulunci kuma ya yi gwagwarmaya, don haka ya burge mu kuma ya ba mu sha'awa kuma mun amince da shi, shine Usman Dan Fodiyo. Don haka mu ma muna son mu yi aiki ne irin nashi. An yadda da shi a ƙasar nan, in muka kawo shi muka ce za mu yaɗa da'awar shi, kowa zai taho. Don haka ga littattafan shi, rubutu ne irin na hannu. Muna so tun da ku kun kafa gwamnati, kun samu kuɗi da iko, ku je ku buga mana waɗannan littattafai. In kuka buga mana waɗannan littattafai, to sai mu zo mu karanta su, mu ga yadda yayi ya kai ga nasara, mu ma mu yi mu kai ga nasara. Kun ga wannan nazariya ce tayyiba, tunani ne mai kyau wannan, madalla da shi. Amma da Iraniyawa suka ji, a yawa za ku ce a buga muku littafan Dan Fodiyo? Aƙidar Dan Fodiyo kuke so ku yada, mu aƙidar Shi'a muke so ku yada. Da haka sai Iraniyawa sai suka zame. Da suka zame, sai Zakzaky ya lallaba ta bayan fage. To ina son ka ja layi, daga wannan ranar ne faɗa ya kacaɓe tsakaninmu da Zakzaky, in kai saurayi ne ko yaro ɗan bana bakwai. Daga wannan ranar da Zakzaky ya lallaba bayan fage ya je ya sami Iraniyawa, sai suka yi signing contract, yarjejeniya cewa shi ya ɗau nauyin zai yaɗa wannan aƙida ta Shi'a, na haka Iran ta ƙarfafe shi kuma ta goyi bayan shi. An yi wannan, sai rikici ya ɓarke a 1980 da abu ya fara bayyana a Basawa Teachers College. Na faɗi wannan ne saboda wasu daga cikinku daga Sokoto, na iya shaida akwai 'yan Sokoto da suka je, amma ban san ko suwaye ba don lokaci ya yi tsawo, yau shekara 28. Basawa Teachers College, wadda ita ce yanzu FGGC Zaria. Da aka je IVC, sai wannan aƙidar ta fara fitowa. Da ta fara fitowa, sai muka ce to ba mu yadda ba. Da muka ce ba mu yadda ba, lokacin nan sai aka fara cewa a'a, ai wannan ba wai Shi'a ba ce. Da yawancinmu da muka ce ba mu yadda ba, mu a lokacin muna zuwa muna koyan karatu. Waɗanda suke so su lallaba abin, wallahi su ma ba Shi'a suke goyon baya ba a lokacin. Suna ganin a'a, wannan tafiya ce fa ta tabbatar da musulunci. To lallai dai muka kafe muka ce ba mu yadda ba. To a wannan lokaci aka fara samun tangarɗa, yau shekara 28. To da tafiya ta tafiya fa, shine al'amari ya bayyana. Da ya bayyana shine Zakzaky da kanshi ya ce an fara samun fitina tawayiya, haka ya faɗi, fitinar 'yan tawaye. Tara mutane a ABU, aka zauna aka yi maganganu, aka sake tara mutane aka yi maganganu, duk kasusuwan suna nan a wurinmu. Har ya ce suna zargin shi da laifuffuka wajen 70, duk ya faɗa. Sun zarge shi ya je hajji ko umara, ya dawo ya siyo atamfa ya ba matar wani daga cikin ɗaliban shi yana neman ta, shi da kanshi ya faɗa. Sun zarge shi an aiko da kuɗi ya yi musu kaulasa mai lankwasa. Haka dai ya ta faɗi da kanshi, laifuffuka 70 da ya faɗa ya Allah ya isa. ‘Yan iska suka rushe da kuka. To me ya faru? A wannan lokacin an samu wasu sun ɓalle. Sai dai abin da nake so in ce, waɗanda suka ɓalle ɗin nan, abin takaici har yau kaɗan ne daga cikinsu suka dawo tare da ahalus sunna. Sun ɓalle ɗin, ba sa tare da Zakzaky, ba sa tare da Shi'a. Amma jama'a, barin gaya muku, Zakzaky sharrin shi ya fi sharrin tsohon kumurci.
Idan ka zauna da Zakzaky, in ba Allah ya taimake ka ba, da wahala ka sake zama da Ahlus Sunna lafiya, kuma da wahala ka ƙaunaci musulmi in dai ka zauna da Zakzaky, sai in Allah ya tsarkake ka. Saboda haka zamansu da suka yi da shi ya saka musu muguwar ƙiyayya Ahlus Sunna, ya saka musu ƙiyayyar malamai. Dan in kana zaune da Zakzaky ba zai karantar da kai ba, ba kuma zai barka ka ga darajar duk wani malami ba, balle ka tsallake ka je karantar da kai. To in mutum ya dahu a haka, ko ya rabu da shi, sai zama ya gama ɓatawa da malamai kakaf. Saboda haka da yawanci ga sunan sun watsar da Zakzaky, sun ƙi zuwa ko ina su yi karatu, sun ce za su yi da'awa, ba su san musuluncin ba, ba su san yadda za su yi da'awar ba, kuma sun ƙi tafiya tare da malaman Ahlus Sunna ko su je su ɗauki karatu wurinsu. Ayan ka rabu da Zakzaky, zuwa za ka kai ta istighfari kuma ka je a koya maka karatu. Don gaba ɗayan rayuwar rayuwar zagi ce da ashar, kuma babu ilimi. To kaga in ka tuba sai kai ta istighfari kuma ka je kai ta koyan karatu. Amma ka rabu da Zakzaky kuma ka ce ka zama malami, a ina kai karatu? Wanda bai iya tada wasali ba, yaushe zai iya karantar da wani? Bai iyawa. Saboda haka wannan musiba da ya jawo mana a ƙasar nan ita ce ta kawo wannan musibar da har yau ake ainihin fama da ita. Yanzu ana ta bin ƙauyuka, 'yan ƙauyuka suna ta karɓe, ba don komai ba saboda tana biya musu wasu buƙatu na faɗa da dagatai waɗanda suke so su yi faɗa da su. Wannan a taƙaice ita ce rayuwar Zakzaky. Kuma akwai wata bakandamiyar lacca da za mu yi a Zaria a markazinmu mai suna Markazu Salafiya. Wannan ainihin lacca, Malam Muhammad Mansur yana ɗaya daga cikin waɗanda muka gayyata za su gabatar da lacca insha Allahu ta'ala. In fara muku somin taɓi. Kuma wannan lacca lacca ce da za a gayyace ta ta ƙasa gaba ɗaya, in ba a ce ta duniya ba. Insha Allahu taken laccar shine tarihin Shi'a a Najeriya da manufofinsu da kuma ayyukansu. Za mu yi wannan lacca da Hausa, za mu yi ta da Turanci, sannan za a ba da samari ɗinta da Larabci da Inyamuranci da Nufanci da yaren Ibra. Ba don kuma ba don saƙo ya isi kowa, kowa ya ji saƙon. Menene ya faru yanzu haka take faruwa? To wani abu ne wanda da yawanci 'yan ƙananan yara 'yan shekara 25, 30 sai suna ganin menene ya sa su Albani suka ƙi jinin Zakzaky. Ya ci amananmu ne da sunan MSS. Cin amana ce, kuma ba za mu ja baki mai shiru ba. Kai ne kake tsoron kisa ko zagi ko sharri ko ƙazafi, amma wallahi an kashe annabawa da yawa da salihai. Ƙur'ani ya ba mu labari da hadisi. Amma me ya ce? Fama wahanu lima asabahu wa ma dha'ufu wa mastakanu. Ce ba su raunata ba. Da haka duk wanda aka ce an kashe malamin sunna ko an kashe annabi, shi kuma ya ce to ya rufe nashi karatun, dama munafiki ne ko mai raunin imani. Ba ka ba ƙarfin imani zai ƙara. Kuma gaskiya ne, matakai da malam ya ce su ne matakai dama na asali. Dama karantar da al'umma muke yi. Kun taɓa jin mu mun daki wani? Ba mu dukan wani. Amma me yasa muka ce mun yadda da matakin da muka ɗauka, kuka ɗauka? Shine in dai an yi abin da aka yi, to ko wallahi kar ku zauna ku susuce irin yadda Kanawa suka yi. Ana yi kuma to sai dai a tafi jana'iza biyu. Amma ba haka ba, ku ci gaba da karantarwa. Karantar da mutane muke kuma ba za mu daina ba. Wannan shine aikinmu. To amma in aka taba mu fa, fitina ba ta da digiri, ba wanda yake da fitina, ba wanda yake da digirin fitina, kuma kowa zai iya zama professor a kanta. Iyakar bayani kenan. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shige wannan bakan da mai lacca da Malam Albani ya ba da sanarwa, mutanen Katsina ila sun riga mutanen Zazzau. A ranar Juma'a ta jibi insha Allahu da Asabar da Lahadi da Litinin, malamai da dama daga sassan wannan ƙasar, musamman watakila har da shi Malam Albani da almajirai irina, Za mu gabatar da lakcoci akan annobar Shi'a a garin Katsina. Tambayoyin da suka rage zan so in dunkule su, waɗanda nake ganin ya zama dole mu gabatar da su saboda alaƙar su da abin da aka gabatar. Da farko wani ya ce wai gafarta malam, ne fa na ji duk malamai idan suna maganan sadaki, sauƙin aure, sukan kawo labarin Malam Sa'id ibn al-Musayyib da yadda ya aurar da yarsa ga Malam Kasir ko Kusayir. Shi wai a karamakallahu ya ce gabanin Malam Sa'id an samu wanda ya irin wannan aure, kuma ko malaman da suke bayansa sun yi koyi da shi? Na biyu wani ke cewa wai a karamakallahu me yake janyo yawan aurace-aurace haɗi da saki a wannan ƙasar tamu ta Hausa? To sai wani ɗan ƙara fashin baki a tasa tambayar, sai ce wai a karamakallahu ba ka ganin sauƙin sadaki a ƙasar nan ma shine yake janyo rashin sanin haƙƙoƙin mata da yawan sakin aure? Ina fata bai yawaita malam tambayoyin ba.
To a taƙaice a iya sani na ban san wani da ya irin wannan da Sa'id ibn al-Musayyib ya kafin shi ba. Sa'id ibn al-Musayyib din na sani. Ɗaya kenan. Na biyu, ni ban yadda da cewa sauƙin sadaki ne ke kawo yawan mutuwa aure ba. Abin da ɗauka rashin tarbiyya ce daga mai sakin ko wadda ake sakin ko duka. Wannan kuma sai ta zama matsala ce kenan daga cikin matsalolin jahiliya wadda ta ja mana matsalar yau. To meye maganinta? Shine abin da annabawa suka zo da shi, shine wahayi, Qur'ani da sunna, a ɗauka a yi maganin wannan fitina. Na uku sai magana dangane da cewa a menene sadaki ko? Eh malam? Sauƙin sadaki. Sauƙin sadaki ba shi ba ne ya kawo. A'a, wani zai ɗibi miliyoyi ya auren kuma bayan sati guda sai ka ji ya sake ta. Saboda haka ni abin da nake cewa kowa ya dawo cikin taitayin shi game da tarbiyya ta musulunci. Amma bari in yi wata magana jama'a. Magana da malam ya a ɗazu akan karantar da jama'a, abin da muke cewa ko jama'a ana karantar da ku kuna zuwa? A'a, ai ƙarara zan fito in faɗa kuma kowa ya natsu ya ji. Idan baƙon malami ya zo duk garin da ya zo sai kaga an taru an cika. Shin idan malami ɗan gari yana karantarwa ana taruwa haka? To in ko ba a taruwa akwai matsala. Mu dai a Zariyan muna wa'azi gaskiya saboda Allah ba a ana cika fiye da yadda ake cika ma mun je wasu wurare. Saboda haka akwai matsala. Idan daga malaman ne su gyara, in daga masu sauraren ne su gyara. Amma kuskure ne a ce malami ya sadaukar da lokaci zai karantar, amma al'umma su ƙi zuwa. Na ɗaya. Na biyu, ya kamata a ji tsoron Allah, a sani da cewa wa'azi ko karantarwa ba wai sai in na zo zan yi raddi ga wane ko su wane ba. Ba sai in na zo zan yi raddin wa'azi mai cewa wane ɗan wuta ne ko wane kafiri ne za a taru ba. Ya kamata mu dubi matsalolin addini, akwai aqida a ciki, akwai ibada a ciki, akwai mu'amala a ciki, kuma dukkansu ana buƙatar mu da cewa mu ainihin koye su kuma mu koyar da su. Da haka jama'a, ina yi muku wasiya da cewa don Allah in an taru za a karantar da ku, ku rinka taruwa. In ko ba haka ba to za a samu tufka da warwara. Ana karantarwa ba kwa taruwa, dole ne masu miyagun aƙidu su zo su ɗibi na ɗiba. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Wai Bahaushe ya ce laifin daɗi? To alhamdulillah wannan daɗin bai ƙare ba, domin kuwa za mu ɗora a gobe. Yan uwa ɗaliban ilimi, akwai zama na musamman, duk da da farko an yanke shawaran ba za a yi sanarwar shi ba, amma watakila ƙarancin lokaci ya sa dole sai mun faɗa. Ɗaliban ilimi muka ce muna nufin malamai masu wa'azi. Akwai haɗuwa ta musamman da ƙarfe 9 a Darud Da'awa. Akwai kuma wa'azin mata 12 na rana. Akwai kuma haɗuwa da 'yan uwa ɗalibai, lacca dai ta musamman a can mazaunin jami'a na Dunɗaye da ƙarfe 4:30. Sannan akwai wa'azin dare in Allah ya so. Ango na tabbata ba zai rasa abin da zai cewa wannan al'umma da ta taru a dalilinsa ba.
Idan kuma ya wakilta, to muna jiran wakilinsa. Bayan haka, ita ma Daru Da'awa da ta ɗauki nauyin wannan gayyata, ta daka nakiya, ta je Zazzau, ta gayyato mana Malam Albani, to su ma ba za su rasa abin da za su ce ba. Ban sani ba, za ka haɗe kalmomin biyu ne ko? To shi kenan, to bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na miƙe tsaye a madadin shi wanda ya gayyaci wannan walima, shine Isa Shehu Kamba, domin nuna farin cikin mu bisa ga zuwar malam da kuma gabatar da wannan lacca, da fatan Allah ya sanya albarka a cikin wannan. Allah ya mayar da malam lafiya, sannan Allah ya sanya wannan ya sanadiyar tsira gare mu da shi baki ɗaya. Sannan ko da ke an ce akwai wanda zai bayani akan Daru Da'awa, duk da haka a madadin ita cibiyar Daru Da'awa wadda ta gabatar da wannan lacca din da kuma shi angon, duk muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna muna ayi wannan lacca lafiya, an kare lafiya. Kuma muna fatar Allah ya mayar da malam gida lafiya, Allah ya sanya albarka a cikin wannan, Allah ya ba su zuriya ba, ya sanya albarka kuma ya sauda auren sa da kuma sauran harkokin musulmi baki ɗaya. Wanda suka yi ƙoƙari ga wannan lacca din, da shi malam din da kansa, da kuma shi Malam Mansur Ibrahim wanda ya yi ƙoƙari ga gabatar da malam da kuma tsayuwa akan wannan aikin, da sauran yan uwa musulmi baki ɗaya wanda suka zo wannan, Allah mai da kowa lafiya, Allah ya sa a yi wannan wa'azukan za a yi baki ɗaya lafiya kuma a kare lafiya. Allah ya taimake mu, ka taimake addinin musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.